Da komi da komi, jaka can kai ta faɗi in kana faɗi. Tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Usman, Alhaji Muhammad Usman, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai shekarar da aka ce an yi juyin mulki, wato ainihin bare ya yi mishi kudeta. Da aka tashi fa ya ga abin yana fama ya tada kura fa. Nashi jami'an tsaron suna fama su ja daga a buɗe wuta. Wallahi da ya je fa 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 ya ga abu ya rikici kawai sai huto ya saranda ya haka, ya ce a, ya ce ba da ni ba. In dai saboda wannan kujerar da nake kai ne wanda 'yan ƙasa suka zaɓe ni aka ce za a yi tashi hankali akan ta, ku zo ga ta kurki. Allah ciyar da ƙasar gaba. Ya ajiye musu kansu, ya je shi zaman shi shafa makan shi lahiya. Aka zo aka gama duk shirye-shiryen da za a kare lahiyar shi, aka yi komi da komi. A ƙarshe aka zo zaɓe aka yi, shikenan wanda ya zama shikenan ya tafi, shi kuma ya shiga sha'anin shi, ya zo cikin iyalin shi yana zama lahiya. Ba an kare ba. Ya san cewa dama Allah ya ɗora shi, yanzu lokaci yayi na sabka. Dama kuma sunan wannan kujera, ka saurara ka ji, ana son ka ko ba a son ka, in lokacin kifar da kai yayi babu ka'ida. Lauda matgairuka ma wasalat ilaika. Da wanin ka yana dawama, wala da kai baka isko ta ba. Da wanin ne kullun wanda ya haudin ne kullun shine a sama. Saboda aka yi haƙuri, Allah idan ya kawo canji sai ku koma zuwa ga Allah, me ya mafita? Amma gashi wasu daga cikin wanda muke tsammanin su yi magana sun kama baki sun yi shiru. Kuma shi ma wannan din shi muka yi, amma sun kama baki sun yi shiru. Shiru ɗinku tana nuna alama cewa ku munafukai ne. Kuma shi ma tsohon shugaba ba haka muka so yi ba. A yanda ƙasar nan take cikin crise yanzu, ana so a laɓe cewa da shi ne ake ma, amma target kin ba shi ba ne, ƙarya ce. Shi kanshi ya sani akwai abu a ƙasa. Me zai hana ya huto ya ce to in dai dan ni za a yi wannan abin na yafe, yanzu tun da ni babu ni gashi, ya tabbatar wa duniya cewa shi babu shi, shi bai yarda a rusa ƙasar shi ba saboda shi, saboda matsayin shi. In an zalunce shi ai akwai ainihin wanda yake mai maganin azzalumai ko sai huto ya ce ya shi kenan magana ta ƙare, amma ban yarda a rusa min ƙasa ta ba kan al'umma ta. Kuma ya san mutanen nan za su aika kuma sun so a yi haka din, ya huto ya ce a'a shi ba da shi ba, shi bai zo jagorancin jama'a ba ne dan shi in bayyana dalilin shi a rusa ƙasar bai zo haka ba, ya ce yayi saranda. Me zai hana ya haka? Tsakani da Allah in yayi haka nan darajar shi ta ƙaru ko bata ƙaru ba? To mu nan ne kawai ka mana laihi ranka ya daɗe. Mu wannan shine kawai ka mana laihi wallahi. Yanda muke tsammanin ka wallahi baka mana adalci ba. Allah ya baka haƙuri, Allah kuma ya ƙara baka haƙuri. Muna son ka wallahi babu musan, amma wannan kayi wa ƙasa laihi wallahi. Har ya kai ga yau wanda mun san sari mabiya ne sun hoto suna faɗin baƙaƙen maganganu akai. Ashe dama ba al'umma muke kallo ba, a zo a rusa ƙasa a tarwatsa ta a komi da komi. Billahi al'azimu ka'ida ta shugaba shine da zai zo ya ba da ran shi da ran iyalin shi gaba ɗaya a dirmiyar da su a halaka su domin al'ummar da yake jagoranta zamna lahiya. Wallahi wannan ka'ida ta shugabanci, duk shugaban da bai da wannan zuciya to ƙarya ce, bai cancanci shugabanci ba. Ka san kuma Allah ta'ala haka ya faɗa, wa nabalukum bil khairi wa sharri fitina. Allah in ya ga dama ya jarrabe ku sai ya samu wanda kuka hikam na shi kawai sai ya jarrabe shi da wani abu, abin ya shafi kowa. Me ake so zuwa ga gare ku, zuwa ga ubangijin da ya halicce ku ya dora muku wannan kaddara, shine tawakkali ga Allah. Sai ku yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah, na miƙa al'amari na gaba ɗaya zuwa ga Allah. Kaga yadda Allah zai maka aiki. Ya Allah ta'ala ka taimake mu. In ma wasu ne suka sa shi akan wannan ka'ida, Allah ya fahimtar da shugaba, ya sa wannan abin ya gane, ya cewa wannan abin lalle ba daidai ba ne ba, kuskure ne ba dan ƙarami ba. Su kuma wanda suke a yau ya kamata su yi adalci, ƙasar nan ta mu zamna lafiya. Tunda an ce ga manufa, an gano ana zaluncin ƙasar nan fiye da shekara da shekaru, arzikin ƙasar nan wanda ke bayyana a cikin ƙasa da wanda ke saman ƙasa da wanda ke ɓoye, an gane ba mu muke ci ba. Aka ce to ga matsalar nan ana fama maslaha, ƙasar nan ta tsaya da ƙahuwanta, kullum tana yawo da ƙoƙon bara a taimaka mata a duniya. Kullum in aka ce wace ƙasa ce ta hici baya, in aka ce wani ɓangare a ce akan komi mata ake, tana nan wata busasshiyar ƙasa ce, ƙasa ce mai arziki kaza kaza kaza, ana ce mata ƙasar Nijar, tana nan yammacin Chadi, ƙasa ce ta yankin Sahel, ita ce Nijar, ta fi ko ina talauci. Wallahi na sha jin haka a rediyo. Kuma mu tabbatar da cewa hatta da iyayenmu da kakannu kullum in dai aka yi ibada aka kare kowane ɓangare, kaji ana cewa Allah ya ba mu Nijar lahiya da zaman lahiya, Allah sa Nijar ta ci gaba. To kana nihin addu'a ta kakannin kakanninmu har izawa mu jikokinsu a yau muna ta yi addu'a mu za ta faɗi ƙasa, Allah sa Nijar ta ci gaba. To ai alamar ci gaban ne ta zo, kai kuma kake fama ka juya mana ni'ima ta zamanto ni'ima.
Ya Allah ta'ala, muna roƙonka ƙasar nan tamu, Allah ta'ala ka kare mu daga sharrin masharranta. Ita ƙasar da tare ne ku ƙarya take wallahi. Ba wai wani kale demokradiyya ba ne ko ne demokradiyyan mi? Demokradiyyan mi? Babu wani abun da ke cikin mulkin demokrasi sai danniya da zalunci. Ni na gaya ma ta koyo da gari kuma. Ƙarya ce billahi al'azim, babu wani alheri a mulkin demokrasi ko ɗaya. Ana wani mahaukaci gana a garin Kano, Dan Barki Komanda, kullum yana zagin ku ku 'yan Nijar. Me ya shahe shi da al'amarin Nijar? Ku ji da ƙasar ku mana. Kuma abin da ba sa so mu faɗi kenan. Lokacin da ana harkar mu muna sa baki a harkar ku ta cikin gida ta ƙasar ku. Sai dai in an yi abin da ya shahi addini mu huto mu yi nasiha, mu ce a tausaya muku. Shi ne kawai muke kallo. Amma ta yake kullum a kai hari, a datse, kar abinci ya shiga, a rihe ruwa, a kashe wuta, an yi daidai ko bukwaji ne kaɗai nake jin shi. Allah wadaranka, Allah wadaranka, kuma Allah ya isa mu da kai. Tunda kana ja fama ka jayo ma ƙasar mu sharri, al'ummomi su cutu. Tsakani da Allah aka sa takunkumi na kowane ɓangare. Shin jami'an gwamnati ne, shugaban ƙasa ne da mukarraban shi za su cuci ko talakawa? Kai inda kake ba talaka ba ne? Marasa imani kawai, jahilai, mahaukata, sakarkaru a riga, dan ba ku san abin da kuke ba. Ku makale a cikin social media kuna aika sakonnin sharri, kuna fatan mugun abu a sauran ƙasashe. Wai shi Dan Barki Kumanda, Allah ya tsine ma albarka, Allah wadaranka. Wallahi ni dai ya bata mana rai. Kullum hwa shi kenan hwa, Allah ya tsine ma albarka Dan Barki Kumanda. Ku ce amin. Kawai wai a sa ma Nijar takunkumi, a yaƙe ta, a tumɓuke kaza, a yi wa kullum abin da yake faɗi. Hau social media, hau TikTok ka gani. Sunan shi Dan Barki Komanda, wani tsohon biri ne in ka gan shi da bai ma kama da mutane wallahi. A nan jihar Kano yake, bai kamata mu ɓoye ba, mu yi shiru mu ƙyale, sai mun faɗa wallahi. Allah wadaran ka Dan Barki Komanda. A ka mana hari, a kashe mu saboda addinin Yahudawa. Addinin ahal kitabu shine demokrasi. Demokrasin da babu komai a cikin ta sai sharri. Allah tsine ma demokrasi da kuke a Afirka. Shekara nawa ana cutar mu, jiya yau a kwashe arzikin mu, a hana mu addini, a hana mu rayuwa. A ƙasar da kuke kwanan nan na gani wani yaro ya huta noma fa a wannan damana, ya duka zance nake ma bai wuce wuta guda ba. Yan bindiga saboda lalacewa da taɓarɓarewar gwamnati a ƙasar ku, a garin ku da kake rayuwa. Yaron 'yan ta'adda suka kama shi, suka datse hannun, suka miƙa mishi a hannu, suka ce isa gari maza yau ba noma. Hannun suka datse suka bashi a hannu. Ko ni kaɗai na gani? To mu muna nan muna roƙon Allah, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Dan Barki Komanda, Allah wadaranka. Kana so a sahe mu mu 'yan Nijar da sharri, Allah tsine ma albarka. Wallahi ba za mu taɓa yahe maka ba Dan Barki Komanda. Ba mu taɓa muku addu'a sharri ba ku 'yan Najeriya, 'yan uwanmu ne. Amma kai ba mutumin arziki ba ne. A kanan ma haka yake malam ko? Wannan ina amfanin shi wannan mutumin marasa albarka kawai gaba ɗaya su suka lalata Kano wannan, su suka lalata inda suke wallahi wannan. Ina amfanin ka matsiyaci da ka gan shi bai da alama arziki a huskar shi, babu annuri ko ɗaya, matsiyaci. Haka za ka kare, haka za ka mutu wallahi. Mu dai kan bamu yahe maka ba wannan sharri da kake nema mana mu 'yan Nijar. Allah ya ɗebe ma albarka, Allah mai da ma kayanka. Dama na yi alƙawarin wannan sai na tsitsine ma albarka wallahi. Allah kiyaye. Ina amfani ino na rayuwa, a yaƙe su, a sa musu takunkumi, a kai musu hari, wallahi kullum haka yake faɗi. Tsakani da Allah, in aka kawo ahari nan gurin suwa za a kashe? Mu da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu mu yi maka yi. Demokradiyya Allah tsine mata albarka, aka ce ba a yi sai me? Me ke da ita? Shin su turawan da suke kakaba mu dole zai mu demokradiyya irin ta suke yi a ƙasar su? Ba irin ta suke a ƙasar su ba, saboda an laɓe ne da mu demokrasi, a ce bari a zo a gina muku demokrasi din saboda mi? Su samu wakilansu a cikin matsiyatan jagororinku, su sai da ƙasar, su sai da albarkar ƙasar, su kuma su ce za su ba su tsaro. Kuma a ƙarshe wa'innan mutane ba su da alƙawali. In ya zaharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimma. Ku saurara ku ji in ku jahilai ne, ba su da gwani wallahi. Kamar gidan biskiti ne ka ɓare shi kana ci kana ci, da zaran ka ƙare wannan leda yadda ta za ka yi ashara, ko ta toye ko ta ciccire ko ta ƙare dai, to haka suke muku, ku gane ba. Allah ta'ala ya kiyaye ƙasar nan tamu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƴan uwa, babu wanda ya isa ya yaƙe mu, billahi alazim. Ko sun yaƙe mu ba za su yi nasara ba. Ku kwantar da hankalinku, kowa ya je ya barci wallahi, kowa ya je ya barci har da nasari. Wallahi babu yadda suka iya da mu, ba wanda ya isa mu bayin Allah ne, ba wanda ya isa ya yaƙe mu. Rayuwar mu a gurin Allah take.
Eh.